Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa da amanna arziki. Ina yi ma kowa da kowa fata alkhairi, ina yi ma kowa da kowa gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan an wayi gari lafiya, an shigo da wunin Juma'a lami lafiya, ko waɗansu wurare ana gab da a yi sallan Juma'a lami lafiya. Jinjina ta musamman zuwa ga 'yan uwa da amanna arziki kan na Najeriya da na Nijar da sauran 'yan uwa da amanna arziki waɗanda suke kewaye da waɗannan ƙashe sayi masu ɗimbin albarka. To, a gami da ijtima wanda aka yi jiya a Najeriya, Abuja, capital kin Najeriya. An yi taro, an ka wace dai, duk da haka nan dai har yadda dai aka nuna dai ta a yi sulhu da shirya da mahukuntan Nijar. To, abin kam gaskiya tsakani da Allah muna goyon bayan shi kuma muna so a yi haka nan. Amma gaskiya tsakani da Allah bari sun kai da abubuwan duk suka lallace suka yi wari ɗayi kafin an ka zo a ce a yi sulhu. Lalle ni ba ni goyon bayan a ce Najeriya da Nijar babu jituwa tsakaninmu. Ban ma wannan fata. Kullum muna roƙon Allah, duk salloli biyar da mun kai muna ɗaga hannu sama, Allah shi kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kawo haɗin kai cikin wannan tahiya tsakanin ƙashe sai a hukumance da kuma ta baya da fage, yanda mutane suka saba yau da kullum. Mu 'yan Najeriya ba abin da za mu ce musu, mahiya yawansu waɗanda sun ka lamince mu wannan al'amari na cewa waɗanda sun ka hito ƙarara, ƙarara sun ka hito ba wani ɓoye-ɓoye, sun ka hito sun ka ce su ba su go bayan wannan abin ba. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa mu rayuwarku albarka. Radadin da ake ciki, ya Allah Ubangiji muke roko mai girma mai komi ya kawo sauƙin shi da gaggawa. Allah ga mu gare ka, Allah ka agaza mana, Allah ka sabko mana da rahamominka. Allah Ubangiji, Allah Ramadan ne ke gabanmu, ya Allah, Allah ka ji tausayin mu gaba ɗaya tsakanin Najeriya da Nijar da Libya da ƙashe sai Afirka gaba ɗaya da ƙashe sai musulmai. Allah ka mana agajin gaggawa ya fidda mu cikin wannan ƙangi da muke ciki yanzu tsakanin Najeriya da Nijar, talakawa na ji a jikinsu. To, amma gaskiya tsakani da Allah, ni dai a matsayina ɗan Nijar, in ma hukumominmu za su dawo bisa ga wannan tahiya ta ECOWAS, ba bisa ga haka ba, a yanda ake da haka nan za a tahiya ba. Dan tsakani da Allah mu 'yan Nijar mun da ku cikin wannan harakai, wallahi taushe da muna ake, ba mu gane komai. Wallahi, a ce mu muna 'yan Nijar da Najeriya, kafaɗa da kafaɗa, ana neman abin da za a ci tsakaninmu. Najeriya ba su rayuwa sai da 'yan Nijar. 'Yan Nijar ba su rayuwa sai da 'yan Najeriya. Kamar rayuwa ta tattalin arziki da cuɗe ni in cuɗe ka da mu'amala kuma wadda take tsakaninsu. To, yanzu sai an ka zo wannan lokacin a gwamnatance sai aka datse hayyai. Babu yanda za a yi kuma waɗannan abubuwa har su rinka tahiya a yanda aka saba. Amma tsakani da Allah, in dai wai dun mu koma ne, mu koma baya, mu koma almajirai a can da, a yanda muke ne nan Nijar da sauran ƙashe mu, gaskiya tsakani da Allah mu ba mu goyon bayan a komo a yanda ake nan. Tsakani da Allah, fi sabilillahi ba mu goyon baya haka nan. Mu 'yan Nijar mun arka ne. Ga mu da arzikin mu, sai dai Turawa su zo su kwashe su tahi. Sun kaririye mana hanyoyi, sun kaririye mana tattalin arziki, sun kaririye mana tsaro. Duk abubuwan da suke da muhimmanci ga 'yan Nijar gaba ɗaya sun ka zo sun kai kane-kane da su da waɗanda suke tahiya tare da su wancan lokaci. Gaskiya abin mu ba ma jin daɗin shi, ba zai yi mana ba, kuma mahukuntan mu mun san ba za su yarda da wannan ba. Kada Allah ya maido mu bisa ga irin tahiyar da muke da.